Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutu rabin lokacin mun karanto muku wasu kanin labarai na safiyar yau, inda yanzu kuwa muna tare da bakonmu. Barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu, inda kafin muka yi muku alkawari kafin mu tafi cewar muna tare da bakon namu wanda yake ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryenmu a wannan gida daga sashen Turanci zuwa sashen na Hausa. Wato ba kowa ba ne illa wato Dr. Yahuza Getso. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Masu kallon mu, barkanmu dai.
Barka da shigowa.
Malama Fa'iza, barka da azumi. Malam Fata, na san an yi nisa.
Na. To masha Allah.
Yau huɗu.
To alhamdulillah.
Ya ibada.
Allah ya sa mu gama da ibadar lafiya, Allah ya karɓi
Amin summa amin.
Amin, amin.
ibadunmu.
Amin ya Allah.
A kasancewar a Dr. Yahuza wato wanda yake masani ne akan harkokin tsaro, wanda kuma na san cewar kullum ba dare ba rana aikin kenan, shiga wannan gidan rediyo, wancan TV, wannan 'yan jaridu, kowa da irin nashi bincike da nazari da tafiye-tafiye, duka waɗannan mun san su. Mun so a ce lokacin da wato aka samu matsala na jirgin nan na da aka tare, aka sanya masa bom, aka yi garkuwa da wasu, aka kashe wasu, wanda kuma wasu har yanzu ba sa tafiya. Kamar yadda jaridu suka rawaito wannan safiya, kusan mutane 168 da aka tuntuɓi layukansu duk ba sa tafiya. Wannan yana nuna ba a san wani hali ake mutanen nan suke ciki ba. Sannan shugaban 'yan sanda ya ce wato Abuja Kaduna wannan hanya ɗin kusan an samu zaman lafiya, sai kuma gashi jiya an sace matafiya mutane 17 akan wannan hanya ɗin. Dakta, wannan harkan tsaro ya ci ya cinyewa, ya ci ya cinyewa. Kullum maganan tsaron kenan, ba ran da zaka waye gari ka kunna talabijin ɗinka baka ga an yi maganan tsaro ba, ko an kashe wani, ko an kori wasu a garinsu, ko an kona wani waje, ko an yi garkuwa da wani, ko an kira ana neman kuɗin fansa, ko ka kunna rediyo ko ka karanta a jarida, ba za ka waye gari ba a Najeriya. A cikin sati guda kawai an kashe mutane sama da 97. Akwai gwamnati, ga ministoci, ga sanatoci, ga 'yan majalisun tarayya, ga jami'an tsaro, ga hukumomin tsaro da ko'ina. Kadunan da ake gadara da Kaduna da cibiyar arewacin Najeriya, wanda take da makarantu daban-daban na sojoji, wanda take da barikoki daban-daban na sojoji, me yasa 'yan bindiga suka matsa ma jihar Kaduna? Me yasa Kaduna da ke da makwabtaka da birnin tarayya Abuja, inda shugaban kasa yake zaune, da sanatoci da ministoci da 'yan majalisun tarayya da duk wani mai faɗa a ji a hukumance, a gwamnatance, da 'yan sanda da sojoji da civil defense da DSS da kowane kala na aikin soja na ɗamara yake nan a birnin tarayya Abuja?
Ina Abuja, ina Kaduna? Me yasa sai Abuja kawai, Kaduna aka fitarewa? Me yasa duk hare-hare sai a Kaduna kawai ake kawo su? An je filin jirgin sama, an je an kai musu hari. An kawo filin, an zo jirgin ƙasa, an kai musu hari. An yi garkuwa da mutane akan titi, an yi garkuwa da mutane a gidajensu suna tafiya, an yi garkuwa da su. Ina ɗan Najeriya zai sa kansa? Wani mafita yanzu ake ciki? Ina aka kwana a ciki?
To, wato tambayoyin naka sun kusa guda 525. To amma dai dukkaninsu a dunkule abu ɗaya suke tambaya. Su ne wato me yake kawo matsalar tsaro, ko kuma me yasa aka kasa Magance waɗannan matsaloli na tsaro.
magance matsalar tsaro.
To kasan masu bibiyan mu, masu bibiya ta kafafen yada labarai sun sha ji ina faɗa, ba wani abu ne yake kawo wannan abu ba illa gazawa, kasawa, rashin iyawa, rashin sanin ciwon kai, rashin mai da hankali, rashin cika alkawari, yaudara, kinibibi, tsegumi, gulma, munafunci da kuma jeka huda wanda gwamnatin Malam Muhammadu Buhari take wa 'yan Najeriya. Saboda muna yaba wa gwamnatin Malam Muhammadu Buhari cewar ita ce gwamnati tun da Najeriya ta sami 'yanci a shekarun 1960 zuwa yau, babu wata gwamnati da ta ba da maƙudan kuɗaɗe da sunan tsaro irin gwamnatin Malam Muhammadu Buhari. To amma wani hanzari ba gudu ba, abin takaici, maimakon a samu tsaro sai ana samun tsoro. Wannan abin takaici ne matuƙa, kuma wani abu ne wanda ba mu yi tsammanin haka ya faru ba. Saboda shi Malam Muhammadu Buhari, cikin alkawarin da yawa 'yan Najeriya lokacin da yake fafutukar neman ƙuri'a, ya yi wani abubuwa guda huɗu waɗanda 'yan Najeriya suka samu ƙwarin gwiwa suka zaɓe shi. Abu na farko, ya fashe da kuka, ya ce Najeriya ta faɗa hannun 'yan arabta wanda ba su kishin talaka, ba su damu da matsalar tsaro ba, ana kashe mutane, ana ta'annati da tattalin arziki da sauran makamantansu. Abu na biyu, ya ƙalubalanci gwamnatocin da suka gabata akan abubuwa guda shida zuwa tara waɗanda suka fi damun talaka. A cikinsu akwai tsaro, akwai ilimi, akwai tattalin arziki, akwai kasuwanci, akwai mu'amala ta yau da gobe, akwai samar da abubuwan more rayuwa, sannan akwai sauran waɗansu abubuwa kamar yadda dama na ce shida zuwa tara. To tunda alƙiblanmu ita ce maganar tsaro, tunda akan ta muke. Sannan abu na uku da Malam Muhammadu Buhari ya yi shine ya fito da matsalar tattalin arziki, yi mata fiɗa irin wacce ake yi wa rago a ranar sallah. Ka san mahauta idan suka yanka rago a ran da ba ranar sallah ba, to wataƙila ragon nan ya daɗe minti 10 ba a kwankwatse shi ba. An cire kafa, an cire karfata, an cire wuya, an cire kafaɗa, an cire wane ne, kan ma an gashe shi, kafafuwan an wane ne da sauransu. Amma na ragon sallah, sau da yawa idan aka yanka ana cire hanji a je a gyara daban, ana cire wato wani ɓangare na bayan shi a je a gyara daban, ana duba kai, sai an yi tunani sannan a yi lissafin wa ya kamata a bawa ko ya kamata a yi da shi. Sannan gundarin naman sau da yawa ana shanya shi, su ƙuda su gani, su irin musu haɗi yau, su Malama Fa'iza su tanaji wuƙa da kasko Da yaji.
da yaji.
Na ji haka haɗi yau.
Gaskiya ni ma na ga alama.
To su Malam Abdulfata su tuna cewar Da waye da waye ne ya kamata a fara kai wa tuwo tukunna da jami'a kafin a dawo kan maganar ya za a yi da rago.
Ka san Fulani sai mu liyo shashan.
To saboda haka Malam Muhammadu Buhari ya yi wa matsalolin Najeriya. Bai bi su da garaje ba, ya yi musu lasa-lasa, ya bi su Filla-filla, daki da daki.
Filla-filla.
Ya ce da 'yan Najeriya ga mafita. Sannan abu na huɗu, ya yi rantsuwa, ya ce ba zai ci amana ba, ba zai bari a ci amana ba, kuma zai karɓo dukiyar ƙasa wacce aka saci.
Duka waɗannan sun tabbata.
Abin takaici, da Malam Muhammadu Buhari ya zo, duka waɗannan abubuwan sai ya zama ya yi wa 'yan Najeriya dungu.
To, me kake nufi da wannan magana?
A'a, to ai sai da ya wata 6 ne ko zuwa 8 kafin ma ya yi ministoci.
Duka wannan nazari ne ai.
Nazari ne ba wani mutum zai yi abu zai zauna ya nazarta abin, ya karance shi da kyau.
Ai, Ai, lalacewa ce. Lalacewa ce. Lalacewa ce da kinimibi da tsegumi. Domin inda a ce lalle abin da ya faɗa ya shirya, to a wataƙila ran da ya zo ma da yamma yana iya sanar da ministocin. Ai shugaban ƙasa ba fa labari ba ne. Ko kan ko ciyaman na local government ka zama, ya kamata a ce kafin fa ka zama ka gaya mutane me za ka yi. Don ka gaya mutane me za ka yi, ya kamata kuma kana da rubuce na suwa za ka yi wannan abin da su, tunda ka san ba ka yi kai kaɗai.
Za su taya ka aiki.
Bai yiwu ka yi kai kaɗai. Dokar ƙasa ba ta bari ka yi kai kaɗai ba. Tsari na mutuntaka na ɗan adam bai baka kai kai kaɗai ba. Tarihi bai taɓa nuna cewar wani ya taɓa yin mulkin shi kaɗai, babu ministoci, babu shugabannin hukumomin gwamnati ba. Saboda haka wannan sakaci ne da rashin sanin ciwon kai da kuma lalacewa da saba alkawari, shimfiɗar saba alkawari.
Na'am, ka ce ya dungu, na'am, shi ne nake so.
Ya to Dungu da ya ai gashi na faɗa abu ɗaya. Abu na biyu, aka dinga kashe mutane kamar kiyashi. Kullum sai dai a ji muryar Adeshina da Garba Shehu. Su kuma 'yan Najeriya ba Adeshina suka zaɓa ba, Garba Shehu ba.
To amma dama doka na su ne suke magana da yawun shugaban ƙasa.
A'a, ai akwai abubuwa waɗanda ya kamata a ce an ji sautin shugaban ƙasa. Yanzu misali, bari in dawo da kai kurkusa. Ranar da aka kai harin jirgin ƙasa, washe gari sanda mutane suke alhini, ni ɗin nan da nake magana da ku an kashe min ya. Allah ya ji kan da Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama.
Amin. A cikin wannan harin.
A cikin wannan hari da aka kai na jirgi.
Subhanallah.
An kashe min aboki, an raunata min abokai sun kusa guda takwas, suna can kwance a asibiti, banda waɗansu ma wanda watakila ta shafe su ban sani ba. An sace min aminai guda biyu, mana ta addu'a Allah ya fiddo su.
Amin.
Irin su Malam Alwan Hassan da sauransu. Saboda haka kaga wani abu ne wanda yake Najeriya tana cikin jimami. Kuma kafin wannan, ranar Asabar an kai hari tashar sauka da tashin jiragen sama na Kaduna. Sannan kuma yankin Giwa an kai har-hare barkatai. Ba a magana Birnin Gwari da ta zama kamar wata Iraki ko Afghanistan ko Syria. Ba a magana sauran bangarori na ƙasa. Amma abin takaici, wai sai ga Malam Muhammadu Buhari a gidan kallon ƙwallo.
To, baka tunanin shi ma duk a cikin aikin gwamnati ne?
A'a, ai yadda ya tashi wasu mutane ya tura wakilai, kuma aka samu ɗan takarar shugaban ƙasa Jagaban, wato Bola Ahmed Tinubu, shi fa biki zai yi. In ka san me ake nufi da Berebe, in ka san me ake nufi da ɗan boko, in ka san me ake nufi da al'ada, in ka san me ake nufi da tanaji, Bola Ahmed Tinubu tanaji ya yi na tsawon lokaci da shi da yaran shi da masoyan shi
al'ada, na wannan rana.
Na wannan rana ta haihuwa, wanda Berebe yana girmama wannan ranar tun kafin Bature ya zo. Dama shi tana da muhimmanci a gurin shi. Kuma na tabbatar da kafin ranar ya kashe kuɗaɗe na an biya kuɗin hall, an biya kuɗin waye, an ba wa kuɗin kaza, an yi wane ne.
Wata biliyan ko miliyan ta mutu, amma alhinin wannan abin kuma ya yi niyyar zai yi tarurruka da ƙaddamar da wasu abubuwa da ya shafi buri da muradin shi, ko da na yaudara ne, ya fito ya ce ya janye wannan abu saboda alhinin abin da ya faru. Ai sai Malam Muhammadu Buhari ya ce ya tura ministan wasanni ko wani wata tawaga mai ƙarfi, yadda ya tashi tawaga zuwa Kaduna, sai ya tashi tawaga sai ta je, shi kuma sai ya ce da ya yi niyyar zuwa ya je ya kalli ƙwallo, amma saɓanin sakamakon abin da ya faru na jimamin halin da aka yi abin da ya faru da kuma sakaci da nuna halin ko kula da gazawa na gwamnatin shi, kamar yadda Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi ƙoƙari da na jinjina mai ƙwarai da gaske, da shi da kwamishinan shi na tsaro da kuma al'amuran cikin gida, wato Samuel Aruwan, na irin ƙoƙarin da suka yi. Su da ya kamata a ce Malam Muhammadu Buhari, kai ma ka ce ka fasa zuwa wannan kallon ƙwallo, ka tura minista yadda ka tura ministoci da sauransu su je Kaduna, saboda wannan wani abu ne da ya nuna gazawar gwamnatinka, ya nuna kasawar gwamnatinka, ya nuna rashin iyawar gwamnatinka, ya nuna rashin yin da gasken gwamnatinka, ya nuna cewar lallai gwamnatinka akwai gunzugula, akwai tsegumi, akwai kinibibi da kuma ƙarya da yaudara. Saboda dalili shine wannan abin ya faru kimanin tafiyar minti 15 kafin a shiga garin Kaduna. Amma akwai dan uwanmu, abokinmu Musa, ma'aikacin gidan talabishin da rediyo na Liberty, da sauran abokanmu waɗanda suke cikin wannan jirgi, waɗanda Allah bai ƙaddara cewar sun mutu ba, kuma suka iya samun inda suka fake kafin zuwan jami'an tsaro. Dukkanin mutum bakwai sun tabbatar mun da cewar suna lure da lokaci daga sanda abin ya faru, sai da aka kai awa 1 da minti 47 kafin jami'an tsaro suka zo gurin.
Bayan faruwan al'amarin.
Bayan faruwar al'amarin. Kada ka manta, kada masu kallon mu da sauraron mu su manta, zan sake koma matashiya, minti 15 tsakanin inda abin ya faru zuwa da gasa. Jami'an tsaro na farin kaya da suke Kaduna, sojoji, ofisoshin jami'an tsaro na sojoji da sauran makamantansu, ba sai na faɗi ofis ɗin da abin yake ba, na san akwai ofis ɗin da yake da na'urar da take iya kallon abin da yake faruwa a da'ira na tsawon kilomita 50 a gewayen Kaduna. Sannan kuma sojojin sama suna da na'ura, kamar yadda Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya ce sun yi wani sansani a Jere, ko a Rijana ne ko a Jere, wanda ko da ta kwana in wani abu ya faru za su taso helicopter ya zo. To ko da yake ina son in tuna wa Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da sauran mutane da shugabannin tsaro cewar aikin soja fa ba aiki ne da ake yin shi na minti 10 ko awa 8 ko awa 5 ba. Aiki ne da in wani ya gaji wani zai karɓe shi. Ma'ana ana yin shifting. To suna ina? Ina kuma Rijana take, ina Kaduna, ina inda abin ya faru, ina wannan tasha? Me yasa wannan helicopter bai tashi ba? Ma je wannan helicopter filin masaukin sojojin ƙasa, sojojin sama suna da masauki wanda ake cewa Air Force Base a Kaduna. Kuma ni na sani hukumar sojojin sama tana da jirage waɗanda suke iya haska aƙalla kilomita 700 zuwa 1000 daga sama.
Za su haska.
Za su haska da jirgi. To in ko haka ne, me yasa irin waɗannan jiragen guda uku ba su taso? Ko da daga Lagos za su taso, ba a yin minti 30 sai sun zo gurin. Ko da daga Abuja za su tashi, ba a yin minti 18 sai sun kai wurin. Me yasa irin waɗannan jirage ba su iya zuwa su haska waɗannan ɓarayi, waɗannan masu aikata laifi, waɗannan miyagu, waɗannan mahara ba? Ko da haskawar zai fara aika musu saƙo na cewar, saboda na san bindigogin da suke da su dai ba za su iya kaiwa tsawon tafiyar kilomita 1000 ba. Kuma sojojin nan za su iya wannan haskawa da suka yi musu zai jefa musu rudani da damuwa da tashin hankali.
Na cewar an fara an gansu, kuma duk inda za su gudu za a iya ana tafiya ana bin su da wannan jirage.
To amma baka tunanin watakila abin da ya sa ba a yi wani abu ba saboda kar a jefa su fararen hula da aka yi garkuwa da su?
A to yanzu me aka yi? Yanzu me aka yi?
Na'am.
Cikin rahotanni da ko karanta na jaridun da suka rawaito yau, sun ce mutane 100 da na 180 da 68 har yanzu wayoyinsu ba sa tafiya. To ai ba magana wayoyi ake yi ba. Ita wannan hukuma fa ta sufurin ƙasa, sufurin jirgin ƙasa, da kuma ita kanta ma'aikatar sufuri, in ba da akwai kunya duk shugabanninta kamata ya kore su daga aiki.
Ko su yi murabus da kansu.
To inda akwai kunya kenan, ko su yi murabus ko a kore su daga aiki. Dalilin shine ai wannan abu da ake magana na farko, tikitin nan da ake saya na jirgi, sama da kashi 80 cikin 100 na tikitin nan da ake saya ba fa ta tsarin doka da sanin ya kamata ake sayan shi ba. Kuma ni wannan ma bai zo da mamaki ba. Kafin a zo, general, brigadier, colonel, lieutenant colonel, major, captain da wane ne, kwamishinan 'yan sanda, tsohon kwamishinan 'yan sanda, tsohon brigadier general, tsohon major general, major general mai aiki, mataimakin sufetan 'yan sanda, babban mataimakin sufetan 'yan sanda, mataimakin kwamishinan 'yan sanda, kwamandan immigration, shugaban NDLEA, shugaban EFCC, kowa yana yin waya ya ce a ajiye mai kati ticket. Saboda haka turere ne ake yi tsakanin masu yankan farce da shushaina da mai tura baro da mai sayar da takalmi da mai wankin hula da mai sayar da katin waya da general na soja da brigadier na soja da kanal na soja da kwamishinan ɗan sanda mai ci, wanda za a to da wata jiniyar ƙarya wi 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 a raka shi filin tashin tashar jiragen ƙasa, ko dai ta Gasa ko ta Idu ko kuma ta wato Kubwa don yin tafiya. So yadda mai sai da yalo yake yin layi saboda tsoro, wanda ba shi da bindiga kuma bai san yadda ake amfani da ita ba, haka general yake tsoro, haka kwamishinan 'yan sanda da manya-manyan mataimakan sufetan 'yan sanda. Ka hama kan shi sufetan 'yan sandan in zai tafiya ko dai ya bi jirgin sama ko kuma ya bi jirgin ƙasa, amma ba sa iya tafiya. Da shugabannin daraktoci na DSS da manya-manyan daraktoci na NIA da manya-manyan kwamfutarololi na custom da na immigration da na civil, kwamandojin civil defense. Saboda haka a wannan yanayi ai kaga wannan hanya da ake magana ta Kaduna Abuja fa ta yi nisan tsawo tsakanin 160 ne zuwa 200 kilomita, amma tun da sun kasa samun mata da sun kasa yin aikinsu, sun zama maciya amana ƙasa, suna zambata da yaudara da kirbibi da tsegumi a cikin ayyukansu, da kuma barin wani abu na taɓasgara na cin hanci da rashawa wanda ya dabaibaye ayyukansu, da yin rige-rige tsakanin juna maimakon mai da hankali akan yadda za a samar da tsaro ga 'yan ƙasa. Wannan ya sa yanzu ina tabbatar maka da cewar a da lokacin kamar kimanin shekara 14 zuwa 25 da suka wuce, wanda a wannan lokaci in ka je club club, manya-manyan guraren shaƙatawa da manya-manyan hotel-hotel, za ka tarar da manya-manyan jami'an tsaro an je ko dai ana shan lemon kwalba ko kuma ana shan farin ruwa a koriyar kwalba. Ko kuma ana shan ɗan abin zaƙi da ɗan abin kwalafuci. To amma yanzu saboda sun san sun kasa yin aikinsu, sun kasa sauke nauyin da yake kansu na 'yan ƙasa, duk wannan kayan jin daɗin da wane ne yanzu ya gagare su. Yadda ka san abin nan da ake cewa sun muka sau. Saboda haka idan muka dubi waɗannan, za mu ga cewar wato kaga da waɗannan dalilan, kamar yadda Malam Nasiru Ahmad Yarfa ya faɗa cewar sun gaza a matsayinsu na gwamnati, to wannan ni na yadda. Kuma idan ana son gyara, har yanzu ba a makara ba, don har yanzu dai Malam Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasar Najeriya, Kuma shine shugaban babban kwamandan askarawan sojojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro.
Hafsa.
Waɗannan masu aikata laifi an san su, an san su wane ne, an san inda suke, an san iyayensu, an san danginsu, an san matansu, an san 'ya'yansu. Dukkanin wani kansila ko wani ciyaman ko wani DPO ko wani jami'in tsaro na farin kaya ko na immigration ko na custom wanda yake aiki a wasu ƙananan hukumomi da wannan abu yake faruwa ya ce bai san inda waɗannan masu aikata laifi suke zaune ba, ni da Yahuza Getso na kalli idan ka na ce ƙarya kake.
To, bisa wace hujja?
Duk gwamnan da ya ce bai san inda suke ba, na kalli idan ka na ce ƙarya kake.
To, a bisa wani dalili?
Duk ɗan majalisar jiha wanda ya fito daga ƙaramar hukumar da wannan abin yake faruwa, ko ɗan majalisar tarayya wanda yankin shi wannan abin yake faruwa, ko ɗan majalisar dattawan da yankin shi wannan abin yake faruwa, ya ce bai san inda masu aikata laifin nan suke ba, bai san ko su wane ne ba, ni na ɗaga ma hannu da yatsa na tsokane maka ido na ce ƙarya kake yi. Ko wani minista ko wani babban darakta wanda gwamnati ta ba wani Na yi musu kuɗin goro duka.
To shi ne a a bisa wasu dalilai, wasu hujjoji kake da shi? Wace wani hujja kake da shi to?
To ai hujjar ita ce, na farko, ni ɗan arewa ne. Na biyu, duk faɗin arewa babu inda ban sani ba, babu kuma wata ɓarauniyar hanya ko ta sarƙaƙƙiya ko wani daji wanda ban shige shi na sanya yake ba.
To yanzu duk waɗannan ababe da suke ta faruwa,
Kuma na san tsakanin mai unguwa Audu da Habibu da Kabiru da Zailani babu inda ake da wani abu wanda ake kira da free zone. Free zone wani guri ne wanda ake bari tsakanin ƙasa da ƙasa wanda yake kaiwa kimanin murabba'in kilomita 5 ko sama da haka, wanda wannan wani yana iya bin ya laifi a Najeriya ya shiga wannan free zone, ya sake samun hanya ya shiga Nijar ya aikata irin wannan laifin.
Yanzu mu yi amfani da
To yanzu a wannan yanayin da muke ciki a Najeriya, a arewacin Najeriya, babu irin wannan. Tsakanin mai unguwa da mai unguwa haka suke, tsakanin dagaci da dagaci haka suke. Kada ka manta lokacin da muke yin dogon layi muna bin dare muna neman man fetur, waɗannan 'yan ta'adda, don mu je mu nemi abinci da rana da ababen hawanmu, ko kuma direbobin da suke ɗaukan mu su nemi man da za su ɗauke mu mu biya su, su samu abin da za su ci da iyalansu. A irin wannan lokutan ake samun waɗannan masu aikata laifi suna cika moto baburansu su yi tafiyar kilomita barkatai. Kuma maharan nan sun zo har da motoci fa, wanda bayan sun kashe na kashewa, sun raunata na raunatawa, suka ɗebi waɗansu kuma suka zuba a motoci. Tsawon murabba'in da'irar da bai wuce kilomita 20 da Kaduna ba, waɗannan suka zo suka ɓata da waɗannan mutane da suka sace, ba a gansu ba.
Mu yi amfani da wannan dama yanzu mu miƙa saƙon hanyar da kake ganin da a warware wannan matsala idan aka kawo ƙarshen tsaro a Najeriya.
Hanyoyin da za a magance tsaro, musamman ta wannan fuskar, abubuwa ne guda shida.
To.
Abu na farko, gwamnati ta tsaya ta yi abin da ake cewa ta yi iyo, ta yi nutso, ta gano waye ke da laifi akan matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya.
To.
Saboda cin hanci da rashawa yana taka babbar rawa a lalacewa da taɓarɓarewar tsaro. Waye baya yin abin da ya kamata, kuma an ba shi abin da ya kamata amma baya yi?
A gwamnatance kenan.
A gwamnatance da cikin hukumomin tsaro. Su waye suke yi wa gwamnati zagon ƙasa a cikin makiyanta na cikin gida da makiyan da ke kewaye da ita, da makiyanta na ƙasa da ƙasa, da makiyanta kuma na maƙwabtaka na kusa?
Da makiyanta na
Ta kuma tsara yadda za ta gabatar da ɗaukan mataki a kansu. Abu na uku, a zamanantar da tsarin tsaronmu, a samar wa jami'an tsaronmu kayayyakin aiki na zamani wanda za su yi amfani da shi, wanda zai rage ma yawan amfani da ƙarfinsu, tun da duniya ta canza sai mu bi ta yadda take.
Ba shakka.
Abu na huɗu, jami'an tsaro a Najeriya sun yi karanci. Akwai buƙatar a ɗauki ma'aikata, amma in za a ɗauka, kada a ɗauki bargurbin da aka ɗauka shekaru 35 zuwa yau, domin an ɗauki waɗanda ba sa son aikin, waɗanda san su ake da aikin ba su suke son aikin ba. To za a ɗauka yanzu, a ɗauki masu son aikin, a yi shela Ta yadda ake samar da shugabanci a Najeriya ta amfani da akwatin zaɓe zuwa mazaɓa, zuwa ƙaramar hukuma, zuwa yankin ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya. Kuma wannan akwatin zaɓe a yi shelar ɗaukar 'yan shekaru 17 zuwa 22, da wanda suka yi karatu da wanda ba su yi karatu ba. Wanda suka yi karatu a koya musu left right, wanda ba su yi karatu ba a koya musu mai tsimman mara tsimman, ka dafa ka cafe cap. A ɗauki mutum 40 a da akwatu. In kana da mazaɓa akwatu 10 a mazaɓa, kana da mutum 400. In kana da mazaɓa 10 a ƙaramar hukuma, kana da mutum 4,000. In an ɗauke su a ba su horo, a rarraba su tsakanin hukumomin sojan sama da sojan ƙasa da sojan ruwa da masu tsaro na airport da masu tsaro na tashar jirgin ƙasa da 'yan sanda da DSS da NIA da sauran hukumomin tsaro waɗanda ake da su, civil defense da immigration da custom da sauransu.
Na biyar kenan.
Na biyar kenan. Sannan na shida, gwamnati ta ji tsoron Allah, domin yanzu maganar da nake maka, barawan takalmi a masallaci, barawan agwagwa, barawan kaza, ba wannan cewa sata ko mun kankanta ta ba sata ba ce, amma akwai barayi waɗanda suka saci kuɗi mai sunan kuɗi biliyan, suna nan suna hawa motoci masu numfashi. Bayan hawa motoci masu numfashi, suna gina gidaje masu gani ta gilashi.
Na'am, dakta, ina ganin
sauran abubuwa na rayuwa. Saboda haka a bi diddigi a gano duk wanda aka san yana da laifi, yana ba da gudunmuwa ta cutar da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari.
A hukunta
Saboda kula abin da muke faɗa, akan ce wai kamar ko Buhari ne ba masu, mu ne ko masu son Malam Muhammadu Buhari, saboda mu muke son yayi abin da zai tsira da mutunci.
Na'am. To dakta, Dakta, yana ganin akan wannan gaba.
ba ya tafiyar ba yabo ba fallasa ba. Da aka ɗauki matakin da ya kamata na ba sani ba sabo don ya zama darasi ga
To ina ji akan wannan gaba, Faiza, me yake ce za mu je wata rabin lokaci?
Ba shakka dakta ya kwararo bayanai, amma lokaci yayi za mu je wutar rabin lokaci. Idan mun dawo kuma za mu ba masu wato kallon mu damar domin su ma su shigo cikin shirin.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin wato sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tare da shi bakon namu wato Dr. Yahuza Getso, masani akan harkokin tsaro, inda kun dai ji wato ababen da muka karanto tare da kuma yadda ya zurfafa ya kuma aka kuma lalubo hanyoyin da ake ganin cewa za a kawo wannan matsala ta harkan tsaro a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, arewa maso gabashin Najeriya din, tare da fatan mahukunta da kuma jami'an gwamnati sun ji wannan sako din, tare da fatan za su ɗauki matakai su kara da irin wanda suke da shi domin cewar a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. Da haka kuma za mu je wata rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin ya ɗaura gami da baku dama ku shigo cikin shirin kai tsaye da kuma tofa naku albarkacin bakin da bayyana naku ra'ayoyi akan abin da muke tattaunawa a yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda yanzu kuwa lokacin ne za ku shigo cikin shirin domin a wato dama da ku kuma tobar albarkacin bakin ku ga nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Barkanmu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon barkamu da dawa ta cikin shirin, inda yanzu kam lokaci yayi da za ku iya kira domin bayyana naku ra'ayoyi Tare da fatan aka kira mu za a rage sautin akwatin talabijin, kuma mutum ya yi magana akan abin da muke tattaunawa a kai ba tare da cin zarafin wani ko kuma aibanta wani ko kuma mai da martani akan kiran wani ba. Tare da fatan za mu gyara kuma mu wato gudu tare mu kuma tsira tare a cikin shirin namu. A yanzu kan lambar da ke kan akwatin talabijin ɗinku shine lambar da za ku iya kira domin shigo a cikin shirin kai tsaye. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da wa muke tare kuma daga ina?
Ma sunana Haruna Aliyu Ningi daga jihar Bauchi.
To barka da shigowa mutanen Ningin jihar Bauchi, tare da fata an waye gari lafiya.
A na farko ina babban bako maraba da zuwa.
To yana amsawa.
Wato gaskiya sharhin da ya yi wannan shine zahirin gaskiya. Shine abin da ya kamata a yi a ƙasar, amma abin bakin ciki shine shugabanninmu ba irin waɗannan shawarwarin suke ɗauka ba. Sun fi so a ɗauka musu shawarwarin da za a gaya musu ƙarya, a gaya musu sun iya a halin ko ba su yi abin da ya dace din ba. Na yi wa wani bawa Allah da Allah ya sa ya samu wani makami ƙasar nan wanda zai iya taimaka mutane kamar da nake ke magana ne. Wannan shine abin da zan addu'a.
Na'am, to muna godiya.
Masha Allah.
Na'am, assalamu alaikum. To ga shi ma wannan kira din mun rasa shi. Lambar da za ku iya kira ga ta akan akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin kai tsaye da bayyana naku ra'ayin da kuma faɗin albarkacin bakin ku. To masu kallon mu, ana ta samun tangarɗar layi, wato dai ta fatan za ku gafarce mu, matsala ce ta na'ura. Lambar dai ita ce akan akwatin talabijin ɗinku da za ku iya kira ku shigo cikin shirin kai tsaye. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amma wa alaikum salam.
To barka ki dai, da muke tare kuma daga ina?
Da Hajiya Salamatu daga Katsina.
To Hajiya Salamatu, barka da shigowa Katsina an Dikko.
Barka ka.
To menene gudunmawa da ke To yana amsa.
Ma bako barka da zuwa. Ke faɗi gaskiya ne. Kaji. To shugabannin nan sun ɗauki mutane, sun ɗauki 'yan Najeriya guda huɗu. Wato kamar ba su sa abin da suke ba. Kuma mu mun sa abin da muke. Abin da suke yi muna sani. Saboda abin da ya sanya. Kwarai mun sa abin da muke. Ko mi suke ciki mun sani. Kuma Allah ya kai mu wani zaɓen, ai za su fito su nemi ƙuri'anmu. Insha Allah kashe mutanen da ake ya isa. Ba kuma hidin adadin mutanen da ake kashewa. Sai a hidi in ka hidi gaskiya ma ƙarshen ta sai an maka abin da baka zato. To wallahi shugabanni su ji tsoron Allah. Za mu koma ga Allah kuma za mu bayyana kanmu da kanmu da abin da kai. Yanzu na ji 'yan majalisu suna cewa za su yi yajin aiki akan wannan abin da ake yi. Ƙauyuka nawa aka tada, garuruka nawa aka tada, mutane nawa aka kashe. Yanzu abin da ya sanya dan an taɓa su ne shi ya sanya, saboda jira su suke hawa na ƙasa da na sama, shi ya sanya suke ba wai za su ke yajin aiki. To wallahi ku ji tsoron Allah shugabanni. Kuma mu 'yan Najeriya mun san abin da muke. Ko ɗan ƙauye yanzu ya san abin da gwamnatin nan take ciki, ko kuma makarraban gwamnati sun san da ake ciki. Wani masu shirin gaskiya, Allah ya mutu albarka, Allah ya ɗaukaka, tsare ka tsare mu daga sharrin masu sharri.
Amin ya Allah.
Sai an jima.
To muna godiya. To awwala faɗaɗa, barka da shigowa. Wa alaikum salam.
Barka da safiya, kai da Fa'iza, barkan ku da safiya.
To tare da fata an waye gari lafiya.
Lafiya lau. Farfesa Gezo, barkan ka da safiya.
To barka ka da.
To Farfesa Gezo, alheri yadda Allah ya farkon ka, Allah ya kyautata ƙarshen ka.
Amin ya Allah.
Da mu gaba ɗaya. Kuma Allah ya tsare ka sharrin makiya. Wannan gaskiya kai, Allah ya tabbatar da diga diginka da har akan wannan faɗin gaskiya. Duk inda kuma ya zama za ka faɗi abin da ba haka ba, Allah kar ya baka ikon ka faɗi abin da ka sani akan taimakon wannan ƙasa don albarka annabi da alƙur'ani. Farfesa Gezo, wa ni yau magana biyu zan yi zuwa uku abu kawai in sauka. Tambaya ne zan maka.
Wai yanzu Janar Buhari a dokan na duniya da dokan Najeriya, saboda mu yanzu mun rasa wato ta ya za mu kalli al'amarin. Menene muke son mu ta ya ɗan Najeriya, ta ya za mu kalli al'amarin Janar Buhari kara, saboda shi ya gwada mana cewa wa'incan sun kasa da jinananmu da dukiyarmu da abu da duk abin da ya kamata ba su yi mana ba. Wai yau ga Janar Buhari ya ninninka so miliyan abin da muka baro a baya na wahala, na kuncin rayuwa, na rashin kyautata ma talaka, rashin tsaro ya ninninka, ya ninninka, ya ninninka ba adadi. Yanzu bai Allah da Katsina ta kira duk wanda yake Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai ba zai ji tsoron Allah ba, amma ya san ƙasar nan ba akan daidai take ba, kuma rashin jagoranci ne mai kyau da ba mu samu ba, saboda ba mu mun yadda rayuwa akwai jarabawa, amma da mun samu jagoranci mai kyau na shugaba, da shugaban ƙasar da muka zaɓe shi lalle ne ga haka ne, wallahi ko za mu ga abubuwa ba irin yadda muke gani yanzu ba. Yanzu duk inda gwamna da bindigogi kan bindigogi sama da wurin mota wurin 5 ko 10 suna biye da gwamna, haka matan gwamna, haka 'ya'yansu. Kuma tun da aka mai da tukin jirgin sama aka ce ana gyaran iya faɗa Abuja, aka harbe ko aka kashe ba, amma saboda mu ne talakawa muke bin su, suna bin jiragen sama, mu sai ɗan kaɗan ne muke iya hawa jirgin ƙasa. Yanzu tambayar da nake son maka to dama tsaro nasu ne ko ko namu ne? Su sun zaɓe, mun zaɓe su ne don su kare kansu da 'ya'yansu, don su ɓuya a Abuja, su hau jiragen sama, ko namu ne muna da haƙƙi 'yan Najeriya? Daga ƙarshe abin da ka faɗa ya tabbata, dama El Rufai tuni ya sha faɗi cewa ba za su iya ba, sun gaza. To idan sun gaza me ya kamata su yi? Da ba za ka tashi lafiya. Awal a masa faɗa daga birnin Zaria. Allah ka da alkhairin da ke wannan wata. Na gode.
To muna godiya Awal Abbas a faɗaɗa daga Zaria a jihar Kaduna. Assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kira ɗin a daga bisani dai gashi to ga wani bisa layi. Na assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Hello?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Magana da Shehu ne daga Tunga wani local government.
To da fatan za ka ɗan rage sauti a kwan talabijin ɗinka.
Kuke na bako sanda zuwa.
To yana amsawa.
Allah ya taimake shi, Allah kuma ya kare shi daga sharrin masharanta.
Amin ya Allah.
Haka nake so da shi shine wannan magana da mai magana ne na biyu yayin nan gaskiya dan Buhari ya ba mamaki gaskiya. Domin abubuwa gaba ɗaya sun tsadar rayuwa, muna tunanin shi ne zai taimaka mana, Allah ya taimake mu, kuma gaskiya babu kunya. Saboda haka Allah ya kawo mana mafi alkhairi a wannan kasa.
Amin ya Allah.
Madalla. Ku huta lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Mai Musa Alkali daga Yobe.
To barka da shigowa, menene gudumawar alkali a cikin shirin namu?
Eh to gaskiya na ji daɗin jawabai da nan ya yi, Professor Getso. Sannan abubuwa guda shida da ya zayyana dukkaninsu suna da ma'ana. Kuma alhamdulillah inda shugabanni za su tsaya a tsayin daka a dubi gaskiya ya aiki da gaskiya, to da ƙasar nan za ta tashi daga cikin matsalolin da su. Babban matsala ana tuya ne ana mantawa da albasa. Kamar yadda ya gabata akan cewa daga duk ƙasar Najeriya nan kowane koya ƙarancin yanki yake a cikin Najeriya, kasan wani dagaci ne ko mai anguwa ko bulama ko hakimi ko wani abu. So wayannan mutanen wanda suke da ƙasa ba a ba su dama don su taka rawar gani a kansa. Wannan kuma duk ya faru ne a kan rashin ƙarfin ƙananan hukumomi. Ƙaramar hukumar nan da an da an so ita ce gwamnatin da ta fi kusa da al'umma. Idan ba a ɗauki tsaro an ba su fawa za su dinga cewa bako ya shigo wannan iyariyan ƙasansu ba, to ta ina zai yiwu? Yau za a yi shekara local government ba sa ma yin security meeting, ba sa maganin kuɗin, balantana su yi wa al'ummar da aiki. Babban rashin tsaro a Najeriya shine rashin baiwa ƙananan hukumomi Damar su yi aiki da kuɗaɗen da gwamnati take warewa domin su. Kuma ya zama dole a dawo a ba wayannan ƙananan hukumomin fa ƙarfin su yi aiki, tsaro kuma ya zamana suna taka rawa a cikinsa. Kowane DPO da duk inda ake rigima, kowane ɗan Boko Haram ne, ɗan insurgents ne, ɗan bandit ne, ɗan wane ne, kowane irin mutum da yake yana ƙarƙashin wani local government ne inda yake wata abu. To ita local government ɗin nan inda tana sa ido da tana gani, ai kaga daman can ma ba ma ta yadda za a yi a ce ma an bar abin har ya girma har su yi sansanin da zai gagari soja ne da 'yan sanda. Don haka gaskiya ya kamata a dawo kan maganan gaskiya. Kan maganan gaskiya ake so a cire siyasa, a cire san rai a zuciya, a ƙarfafa dai wannan ƙananan hukumomin nan da aka raina su. Don gaskiya har ga Allah, ban da wannan ɗin da hakimai da sarakuna da su waye, kowanne ƙasa da irin al'adarsu da irin sarautar. Idan ba a dawo kan wannan ba fa, to kawai ana tuya ne ana manta da albasa. Salamu alaikum.
To muna godiya alkali daga jihar Yobe, tare da fatan za a sha ruwa lafiya.
Masha Allah.
Na assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum assalam. Kana magana da Abdullahi Musa daga jihar Ageragu, jihar Nasarawa.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
To gudumawa na a cikin wannan lamari a gaskiya fi sabilillahi gaba ɗaya mu ji tsoron Allah.
To Allah ya sa.
Duk wani abun da yake faru a ƙasar nan, wallahi tallahi ba abun da yake haddasa shi illa zalunci. Amma ba wanda zai ce a duniyar Allah nan ya fi ƙarfin gwamnati, wani ɗan ta'adda ya fi ƙarfin gwamnati. Kamar wannan bom da ya tashi a hanyar jirgin nan, daga ina ɗan ta'adda zai samu kuɗin je ya sayi bom ya zo ya dasa a hanyar jirgi? Saboda Allah da Annabi mu ma kanmu tunani akan wannan lamarin. Saboda haka muddin in shugabanni za su gyara, su tsaya su riƙe ƙasar tsakani da Allah, to da yardan Ubangiji Allah zai mana maganin wannan abun. Wallahi in dai ba za a gyara wannan lamarin ba, to za a yi shekara 1000 haka za a ana fama da wannan lamarin. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah kuma ya mana magani a ƙasar mu gaba ɗaya.
To muna godiya mutanen jihar Nasarawa. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To da wa muke tare kuma daga ina? Da wa muke tare daga ina kuma da fatan za a ɗan rage sauta akwatin talabijin. To menene?
Da Muhammadu kuke tare daga jihar Nasarawa.
Me gudunmawar ka a cikin shirin?
Mu dai kullum addu'ar mu Ubangiji mana zaman lafiya. Gudunmawa ta a cikin wannan shiri, Allah ya ji ɗan da goya su a jirgi.
Amin.
Bayan haka, ni jami'an tsaron ƙasar nan gwamnati tsoron su suke ji ne da ba za su gaya musu gaskiya ba.
To ina ganin sautin amon wato wayar kai tana dawowa cikin shirin namu, ba ma jin ka da kyau. Na assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke tare kuma daga ina? Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Yusuf Yaldu, Arewa Local Government, Kebbi State.
To da fatan za ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Yaldu, Arewa Local Government, Kebbi State.
Ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka. To muna tare da kai. Menene gudunmawarka a cikin shirin? To wannan fa.
Ina waje ba ku barka da zuwa.
Na'am.
Ina ba ku barka da zuwa.
Ina jin shi ma mun samu tangarɗin na'ura. A gurguje, ganin lokaci na ta hararo mu, za mu ɗauki kira guda biyu, alabashi sai mu ba bakon namu dama domin ya yi mana ta'aliki akan kiraye-kirayen da suke ta shigo mana. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Muhammadu Lafiya Bari Bari, jihar Nasarawa.
To kai ne kira na kusa da na ƙarshe.
Ina ma bako barka da shigowa.
Yana amsawa.
To alhamdulillah, magan bako mun ji daɗi kuma muna shi ainihin gaisuwa. Al'amarin da ke faruwa wannan kasan, da mu da ku gaba ɗaya mu za mu yi maganin abin.
Na.
In mun gaya wa Allah.
Muna tare.
Da ni da mu da kura mai maganin abin ba zai yi kuma kawai mutumin da ba mu waye shi ba mu san shi ba ya shiga yankin mu, muna kallon sa mu shi aboki, ya dan samu abu da zai na rabin jama'an mu, ya zo ya nuna mana wadan kuɗi akan shi, ya dan zo da zan hannu da zama da mu, ba mu san da yake ba. Yana can za mu karɓi shi hannu biyu. Gobe kuma ya koma wani angon, ya yi ya koma wannan garin, ya koma wannan garin, ya haɗa jama'a kenan. To ta'addanci daga wani zai shiga. A shi ma an ce bi akwai waɗansu bayan asarar din da suka shiga, amma ba mu san ko su ba, ga gwamnati ba mu san ta ba. Suna zuwa suna yada manufofin masallatai kuma ana goyon bayan su, wasu suna da rayukan mutane. Wanda kuma jami'an tsaro ɗin nan ya kamata shi tun suna yi, ni da nake magana nan jami'an tsaro ya san me nake yi a wannan network din, an san waye ne, an san me nake magana, an san me nake cewa. To saboda haka Allah Ubangiji ya taimake mu ya gyara mana kasa.
To amin, muna Amin.
Wannan.
To ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Na assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
To yawa, kai ne kira na ƙarshe, da muke tare kuma daga ina?
To kana tare da Alhaji da Abdullahi.
Me ya gudunmawar ka a cikin shirin?
Daga Gombe. Na shawara shirin shine ina kara jaddada ana da Professor ya faɗa. Cewa ni a duk dajukan da ake da su a cikin Najeriya, jami'an tsaro sun sani. To a duk dajin din a jajjafa bom kawai. Da waɗanda aka satan da masu ɓannan duk a da su mutu.
Subhanallah.
Ta haka ne za mu rabu da wannan abu.
Subhanallah. To a dai ceto su ɗin dai.
A yi mutuwan kasko kenan.
To ba za su daina ba.
To shi
To shi kenan, amma kuma wannan shine hanyar da ya fi.
Eh, a samu da a ceto wanda aka yi garkuwa da su ɗin ko?
To yana da kyau.
Yawwa, to wannan haka yake, muna godiya. To a dakta, a gurguje da za ka iya cewa kan wayannan kiraye-kiraye da suka shigo?
To abu na farko dai shine ina son ƙara jaddadawa jami'an tsaron Najeriya da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari mai ci da kuma shugabannin hukumomin gwamnati waɗanda suke da ruwa da tsaki akan gudanar da tsarin mulki. Ina son tuna musu abubuwa guda uku zuwa huɗu. Abu na farko, kamar yadda Hajiya Salamatu ta faɗa daga Katsina, su sani fa 'yan Najeriya, talakawan Najeriya suna fa kallon su, kuma sun san abin da suke yi. Kuma wannan matsala ta faro ne daga ƙauyen ƙauyen ƙayau, ƙauyen ƙayau, ta zo ƙauyen ƙayau, ta zo ƙauye, ta zo gari, ta zo hedikwatocin ƙananan hukumominmu. Yau ga ta ta shigo birnin tarayya Abuja da waɗansu muhimman gurare waɗanda ƙasar nan take da su. Na biyu, na uku, wannan matsala masu aikata waɗannan laifi, duk wanda yake cewa baƙi ne ba 'yan Najeriya ba ne, ni Dr. Yahuza Getso na ce na kalle ka, na ɗaga maka yatsa, na ce ƙarya kake yi, ina da ja. Kashi 99.9 na masu aikata wannan laifin 'yan Najeriya ne.
Kuma kashi 99.9 na masu aikata waɗannan laifin an san su, an kuma san inda suke, an san inda suke kwana, an san inda suke bacci, an san inda suke sayan ruwa da nama da gishiri da magi da citta da masoro da kanumfari da kuka da kubewa. Saboda ai ba abinci yana zuwa musu ne ta hanyar wahayi daga sama ba. An kuma san hanyoyin da suke bi suna samun makamai. An kuma san waɗanda suke sayar musu da makaman da kuma waɗanda suke ɗauka makamin daga gari zuwa gari. Mun san cewar masu shigo da makamai ƙasar nan kashi 99.9 baƙi ne. Kuma anan nake ƙara yawa shi Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i matashiya da cewar wato waɗannan masu aikata wannan laifi, wannan abin da aka yi na jirgin ƙasa bai da wata alaƙa da Boko Haram. Mu daina yaudara kanmu. Su ne dai waɗannan tsagerun dai waɗanda aka kasa maganinsu, wanda ka yadda ka karɓa ka ce kun gaza. Kuma muna fatan Allah ya dawo muku da lakakku, ku yi abin da ya kamata kafin gwamnatin ku ta ƙare, ya zama kun yi abin da za ku tafi a ce da ku madalla. Shine fatan mu, shine burin.
A gurguje a cikin tambayar da suka rage mana, akwai tambayar da shi a faɗaɗa ya maka.
Sannan abu na ƙarshe To a tambayar da a faɗaɗa ya yi, wato ba a ce wai an zaɓi shugabanni don su tsare kansu ba. An zaɓe su don su ka dama sun yi alkawari, banda ma zaɓen nasu Sun yi alkawari, sun yi rantsuwa, kuma yana cikin abin da jam'iyyar dama ta mai da hankali ta APC sanda ta shigo daga shekarun ta fara kamfen a shekara ta 2014 zuwa sanda aka zaɓe ta 2015, 2019, ta yi alkawarin samar da tsaro.
da rantsuwa.
Kuma duk gwamnatin da duk yanayin da aka sami yanayi wanda ba a iya, gwamnati ba ta iya samar da tsaro ga lafiya da dukiya, to abin da dokar ƙasa ta ce wannan ba gwamnati ba ce. Saboda haka ya rage ga shugabanni, ko dai ku yi abin da ya kamata ko kuma ku sauka. Ku samar da yanayi wanda al'umma za ta iya samun ilimi mai amfani, ta samu bacci mai amfani, ta samu kaɓaka tattalin arziki. Wasu daga cikin ɓarnace-ɓarnacen da aka yi, wallahi sai an kai shekara 200 ba a iya tunkarar maganin su ba, in ma an fara maganar gyaran su kenan daga yanzu. Kuma ni ina ƙara ƙarfafawa Malam Muhammadu Buhari da gwamnatin shi da sauran al'ummar ƙasa gwiwa cewar wannan matsalar har yanzu za a iya maganinta. Har yanzu jami'anmu na Najeriya, ina ƙalubalantar duk wanda yake da tunanin aje a kawo baƙi daga waje, domin shine kuskure mafi muni, mafi haɗari da gwamnatin Najeriya za ta yi, ta kuskure ta je ta ɗebo baƙin jami'an tsaro ko haya, kamar yadda gwamna Nasiru El-Rufai yake. Na farko ma, shin baka da kuɗin ma da ka iya kula da na cikin gida, ina kake da kuɗin da zaka je ka zo da na waje? Kuma da wanda makami za su yi amfani? Kuma shin gwamnatin jihar Kaduna ta zama gwamnati ne da cin gashin kanta wacce ta cire daga cikin federal, wanda take tunanin ita za ta iya kawo baki? In kuma ta kawo su, to wallahi sai an yaba wa aya zaki. Kuskure ne babba. A tsaya a cikin gida mu gyara matsalar jami'an tsaronmu waɗanda suke yi wa yin zagon ƙasa ga tsarin tsaro, a ɗauki matakin ba sani ba sabo. Waɗanda kuma suke masu kishi, a rungume su a zamanantar da tsarin tsaro. Waɗanda kuma suke da ba su da aikin yi kuma za su iya tallafawa, masu shekaru 17 zuwa 22, a janyo su cikin aikin tsaro, a ɗauke su, a ba su aiki, kuma a ba su dama, a samu musu da kayan aiki na zamani, a ba su horon da ya kamata. Sannan a yi amfani da tsari na ƙarƙashin buzu wanda zai rinka tattaro bayanan sirri, ana gabatar da shi akan buzu, a ƙarƙashin buzu, a gabatar da shi akan buzu, a yi amfani da shi a tsince, a yi abin nan da ake cewa to a tsince tsakuwa daga cikin shinkafa.
To dakta, muna godiya da waɗannan jawabai ɗin, tare da fatan waɗanda aka yi kira domin su kuma sun ji, tare da fatan za mu taru duka mu magance matsalar wato ƙasar mu. Ba mu da inda ya fi mana Najeriya, nan ɗin dai shine alfaharin mu, nan dai muke alfahari cewar mu 'yan Najeriya ne. To don haka mai ɗaki shi yasa inda ruwa yake masu yoyo. Mu ɗin da mu ne za mu gyara matsalolin mu, muka san me yake damun mu, tare da fatan ni da kai da ke da ku za mu haɗu mu gyara. Allah ka mana sauƙin al'amari. Fa'iza, gare ki.
To muna godiya sosai masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu.
Kuma kun ji yadda tattauna tamu ta kasance tare da wato Dr. Yahuza Getso, inda nake cewa wato ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan za mu sha ruwa lafiya.
Wannan haka yake, masu kallon mu, duka duka a nan muka da sa'aya. A madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah, sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai bakon namu Dr.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Yahuza Getso, masani akan harkokin tsaro. Da haka kuma muke cewa mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin. Da fatan za a sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryen.